Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar da nake gaya maka talakawa ba santa suke ba.
Mu roƙi mai girma Barau Jibrin da dan girman Allah ka taimaka ka kawo kwale-kwale saboda al'ummar Samegu.
Sule Lamido siyasa ta ƙare, mun binne shi a siyasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Bayan kammala wa'adin mulkin sa da shekaru 2, a wannan rana an yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa dukkanin masu ruwa da tsaki a Najeriya sun halicci garin na Daura. Tun a ranar Lahadin dai wasu daga cikin shugabannin ƙasashe, ciki har da Najeriya, suka ringa aikewa da saƙon ta'aziyya tare da bayyana tsohon shugaban a matsayin mutum mai kishin ƙasa, inda hatta a nan ƙasa-ƙasa ma dai tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Malam Salihu Sagir Takai an jiyo shi na miƙa saƙon ta'aziyya ta bakin baban gida mai baro Ungwaggo.
A madadin Malam Salihu Sagir Takai, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Takai, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano karo uku, tsohon kwamishinan ruwa, tsohon kwamishinan portfolio local government da coordinatocinsa na local government 44 da mazaɓu 484 da Takai organization ta local government 44 da mazaɓa 484 da ƙungiyoyin gidan Malam Salihu Sagir Takai, muna miƙa jaje da ta'aziyya ga al'ummar Najeriya da musulmin duniya da mutanen jihar Katsina sakamakon rashi da aka yi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tsohon gwamnan jihar Borno. Muna addu'a Allah ka gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sa ma'aiki ya cece shi. Haƙƙi ne akan musulmi, in musulmi dan uwansa ya mutu a raka shi da shi, in ba shi da iko ya yi mai addu'a. Muna kira ga matasa da al'umma a canja tunani, ka faɗi alkhairi in ji ma'aiki, ko kai shiru da bakinka. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mai. Da jagora na kasuwanci na Afirka Dr. Alhassan Aminu Ɗantata, Allah ka dukkan musulmi gafara, Allah ka sa tamu ta zo mana cikin alkhairi.
Baban gida mai baro Ungwaggo kenan daga siyasar gidan Malam Salihu Sagir Takai. Yanzu kuwa za mu tsinduma cikin harkokin siyasar ƙasar nan, inda babban batun da ke yawo a duniyar siyasar Najeriya bai wuce yadda haɗakar jam'iyyar ADC ke ɗaukar hankali, musamman yadda za ta tunkare jam'iyyar APC a zaɓen 2027 ba. Ko da dai wasu daga cikin jam'iyyun hamayya na ƙorafi cewa jam'iyyar ta ADC na ci gaba da zaizaye musu magoya baya, baya ga zaizaya da ita ma jam'iyyar APC ke yi ta wasu ɓangarori. To amma a wasu kalamai mai kama da Umma ta gaida Asha, an jiyo Alhaji Aminu Gurgu mai fulo na faɗin lokaci yayi da jam'iyyar PDP za ta ƙara ɗaukar saiti.
Bisa ilhama da yawa jam'iyyar PDP na fitar da kansa ko larura, mutum uku da suka ce sun fita daga PDP sun koma jam'iyyar ADC har gido wada masu Mamina Bako Lamido da Aminu Sa'adu Beli. Kowa ya sani Alhaji, jam'iyyar PDP ba ku aikata mata komai ba kuma ba ku da kowa, ba na rantsuwa, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkanin su uku babu wanda ya kawo mutum 10 ko yake da mutum 10, ba dan uwa ba, ba ɗa ba, ba mata ba, wanda ya kawo jam'iyyar PDP dan ta ci gaba, wallahi babu. Ba ni wada masun wanda kuwa sani, Allah ji karabu Shehu Sharaɗa a gidan Aminu Wali, wani kuka ne bata akan ka ba, shi kansa a wani kaba kaba Nura Dan Jani, ba wanda bai koka da kai a gidan Aminu Wali ba, kana cutar da PDP da tafiyar gidan Aminu Wali. Saboda haka ba ni masu rai guda biyu, shi kansa mai Mustapha Mai da Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, wanda suke da rai, wanda suka koka akan wada masu, wanda na tabbatar maka cutar da PDP da ya kare ba zai ci ba. Ba ni Mamina ba Kwalami dan shi kansa kowa sani wajen Sadiq Wali da ya kaka gida, wanda na tabbatar ma ba surutun da ba a yi kuma ba shi da kowa, ba amfana PDP komai. Saboda haka shi kansa Aminu Sa'adu Beli, wanda kowa sani ko yawun baccinsa baya so ya zubar, wane ne yake da mutanen wanda PDP za ta dora hannu da ka wanda za ta yi kuka don kun batta? Saboda haka kuma kuna bin yan takarkari na majalisar tarayya wanda ba su da komai, ba su da kowa, ba su kawo PDP komai ba, cewar ai takarar 2027 sai go ADC za ku ba su fam, za ku ci da tafiyarsa a gaba. Saboda haka da yan majalisa da duk ku ne musu roman baka. Shugabannin PDP sun tirje, sun ƙi yadda da roman bakan ku da kuke yi ga jam'iyyar PDP ko ku cutar da.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan jigo a jam'iyyar PDP Kano. Ko da dai ita ma jam'iyyar haɗaka ta ADC ana ganin akwai nata ruɗanin musamman a matakin jihohi. Lamarin da Musa Zankan Zaitawa ke cewa tun da wuri ya kamata mabiya jam'iyyar su yi karatun ta nutsu a nan jihar Kano.
Abdullahi Protocol, ka daina zuwa kana kashe kuɗinka a inda ba za su yi maka amfani ba. Wannan jam'iyyar ta ADC wadda take ture kwa za ka she kwai, jam'iyyar jari hujja, ka haƙura ka batta ka dawo cikin tafiyar jam'iyyar NNPP shine zance kawai.
Baka jin ADC yanzu ake ganin kamar ludayin ta mana kan dawa duba da ƙarin ƙarfin da aka ce ta samu?
Malam Nasir Yan Rufa'i ya shigo cikin mutanen da suka ziga aka aikata sayya a ƙasar Najeriya. Wannan jam'iyyar kuma su Atiku sun shigo cikin ta, za su turo yaran su su zo su babakere a cikin jam'iyyar. Wai har ma wani yake cewa wai Kwankwaso wai zai shiga cikin wannan jam'iyyar. Me zai shiga cikin wannan jam'iyyar yi? Jam'iyyar da nake gaya maka talakawa ba san ta suke ba, talakawa magana suke ta Kwankwaso. Shi ma Malam Ibrahim Kalle ai na sha kira na ce masa ya haƙura ya yadda ƙwallon mangoro ya huta da ƙuda, ya dawo cikin jam'iyyar NNPP, izo gurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna na yi imani zai riƙe shi a matsayin ɗan jam'iyya kuma zai masa adalci. Malam Ibrahim Khalil da shi wannan Abdullahi Protocol ɗin nan, idan ba su ba wannan jam'iyyar ba, ina mai tabbatar maka za'in akwai matsala. Kuma wannan jam'iyyar ina mai tabbatar maka za ka ce na yi wannan zancen, za a zo a yi ture kaza kwashe kwai.
A ina za a yi ture kaza kwashe?
A cikin jam'iyyar mana, saboda ai mutane ne waɗanda suke jari hujja suka kawo a cikin wannan jam'iyyar. Kwankwaso ne wanda yake da manufa mai kyau wanda zai iya gyara Najeriya.
Musa Zankan Zaitawa kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da aka jiyo tsagin ta na mai kayan marmari a ƙaramar hukumar Rano na godiya ga Honorable Kabira Alhassan Rurum bisa yadda ya yi rabon takin zamani, kamar yadda shugaban jam'iyyar Honorable Datti Ibrahim Rurum ke faɗi.
Bisa rabon kabakin arziki da iman da taki kimanin tirela 6 wanda aka raba shi lungu da sako a faɗin ranar Kibiya da Bukure. Babu shakka wannan ɗan majalisa ya cancanci mu gode masa, mu gode Allah bisa yadda aka zo aka gudanar da rabon nan bisa jagorancin shi wakilin mu, jagoran mu DG. Ba abin da mutum Allah ya saka mai kare da Dauda Bala da Alhaji Hassan Ibrahim da Rabi'u Bala Bunkure da shi jagoran mu nan Alhaji Dayar na da babu abin da za mu ce mu Allah ya saka masa alkhairi. Taki ya je duk wanda ake buƙata ya je, taki ya zo ya kare taki an kasuwa. Ba abin da za mu ce mu Allah ya saka da alkhairi. Taki na kusan naira 60,000 60,000 aka ɗauka aka ba kowane mutum, waɗansu mutum biyu a ba su buhu ɗaya, wani a bashi ɗaya, wasu a ba su buhu biyu. Babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaga darajar wannan bawan Allah, ya ba shi kujerar da tafi wannan ma'ana gwamnan jihar Kano. Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Ibrahim Dattirurum kenan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC, jam'iyyar da Abdul Abura Kura ke cewa suna takaicin yadda suka rasa Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso a kujerar majalisar tarayya, musamman irin kabakin alkhairi da Honorable Musa ke saukewa a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Kamar inda ya saba, cikin ikon Allah yau ya raba kuɗaɗe a ƙaramar hukumar Madobi da Garin Malam da Kura. Ƙaramar hukuma ta Kura ta samu naira 1,240,000. Ƙaramar hukumar Garin Malam ta samu naira 1,240,000. Ƙaramar hukumar Madobi ta samu naira 1,280,000. Wannan kaɓakin alkhairi ya yi shi ne domin a je a jiƙa hantar 'yan jam'iyya, shugabanni, ESCO da sauransu. Sannan ya raba gonaki sama da eka 30. Ƙaramar hukumar Kura ya ba ta eka 10. Ƙaramar hukumar Garin Malam ya ba su eka 10. Ƙaramar hukumar Madobi ya ba su eka 10. A bunƙasa harkokin noma wanda kowa ya san mu ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam manoma ne, kamar inda su ma Madobi suna taɓawa. Wannan dalili ne ya ba da wannan gonaki domin a je a taimaki al'umma, a taimaki 'yan jam'iyya, a taimaki mutanen gari. Domin sannan Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ni a kankin kaina ya tura mun kuɗi aƙalla a ƙasara sama da 500,000. Ya lissafa mun sama da mutum 11, ya ce kowa in je in bashi naira 50,000 50,000. To jayin wannan ba shine karan farko ba. Wallahi tallahi Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya sha tura mun irin wannan saƙo in je in ba mutane. Wallahi mutanen da yake bani ba sai ya kira ni ya gaya min kar ka sa a media, sannan kar ka posting, sannan kar ka sa receipt. Nayi ne dan Allah. Wannan ba karamin abin alfahari ba ne. Ɗaya daga cikin mutanen da na kawo saƙon nan a jiya hawaye ya kama yi saboda farin ciki. Wannan dalili ne yasa muke daɗa jajanta al'ummar ƙaramar hukumar Kura da Madobi da Garin Malam na rashin samun Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso a matsayin na majalisar tarayya. Domin yanzu gashi nan an zaɓo mana mutanen da ba su yi mana komai. Kullum muna gaya musu siyasa ba ta yiwa da ruwa.
To amma Abdul Abura Kura na furta hakan ne a gabar da Alhaji Mai Tala na Hudu da Kasoyi ke godiya ga wakilin nasu Honorable Umar Yusuf Datti.
Idan muka duba irin aikace-aikacen da wannan bawan Allah ya fijilo da shi, a duba a Kura ya yi tituna la'adadin sololi da rijiyoyin burtsatse da jarurka, musamman yankinmu na noma ya ba da taki, ya ba da kayan amfanin gona, ya yi wannan in Kura suna munna. To alhamdulillah, ga mu ma yanzu.
Hukumar Garin Malam irin wannan titunan ya bujuro da su, za a yi su lungu da saƙo. Sololi da ma ya riga ya kawo su lokacin da ya kawo a Kura, ya kawo a Garin Malam. Yanzu mun yi Allah godiya da kansa ya turo yan kwangila suka zo ka sami mai girma ko kas ciyama jagoran sautata sahun jam'iyyar NNPP Kwankwasi a karamar kuma Garin Malam, dan masanin Garin Malam Abdulrahman Tsoho Yusuf da ya cika gwarzo, shi ma komai ake buƙata ya yi kamar mai girma gwamna. Haka shi ma mai girma gwamna muna jinjina masa irin aikace aikacen da mai girma tsohon gwamna kuma jagoran ɗarikon Kwankwasiya Injiniyar Musa Kwankwaso ya fara na 5 km da tituna da abusoci ma yanzu gashi ba dare ba rana aiki aiki na 5 km. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Muna ga al'ummar karamar hukumar Garin Malam da Kura mu su jira aiki amma fara ba kan suka gani. Mun gaya musu cewa Kwankwasiya, Kwankwasiya aiki, Kwankwasiya adalci, Kwankwasiya tausayin dan talaka da dan mai kar dan mai yalo. Mu mun faɗa, duk wanda ya san mu ya san aqidar mu. In muka ce yesu ba mu ciyano. Kuma muna jinjinawa gwamnan mu na yan rediyo Lajiji na Goda da kuma mataimakansa sakatare Alar Gyara Hausawa da dan malam Jika Malam Honorable Amsa Zawai. Mu nan a Garin Malam muna jinjinawa ai murana da kasu ba dare ba rana ta yi tsika duk abin da ya shafi harkar kare mutuncin yan rediyon nan. Mai girma gwamna da gwamnatinsa ba dare ba rana muna jinjina masa ƙwarai.
Alhaji Mai Tala na Hudu da Kasoyi daga ƙaramar hukumar Garin Malam. Ko da dai a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu al'ummar yankin ne suka gudanar da wani gangamin neman ɗaukin kwalabati musamman a wannan yanayi na damuna. Kuma yayin wancan taro an jiyo jagoran tafiyar Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo na jawabi.
Kwalabati! Drainage! Wannan matsala ta ruwa dole sai an kawo mana da ita. Idan kuma ba haka ban zaɓe zo ba za mu zaɓe su ba. Kamar yadda kuke gani, ga mu mun fito wannan zanga-zanga domin a yi mana drainage wanda ita so daga science zuwa wannan garin Dawaki bakin sakatariya. Dole ne sai an mana kwalabatin nan tun daga bakin stadium zuwa wurin Mikiya wanda yake kawo zuwa wajen wata yarinya baby wacce take yin tuwo. Gashi nan sun fito da kwalaye. Haka ne. Na gano jama'a gaban Kabirin Lalo wanda yake sai da lemo, shi ma ya fito da jama'a. Haka ne. Akwai Alhaji wanda yake dan gidan babanmu Alai Sani na Leko wanda yake da sito ake sai da gurasa, shi ma ga nan sun fito. Haka ne. Na ga wato dan Bafahima da jama'arsa a bakin shagonsa. Akwai wato irin su dan uwa mai sai da magani, su ma sun fito. Haka ne. Ga Rabi mai shayi shi ma da jama'arsa ga nan sun fito domin a yi mana wannan diranar. Haka ne. To ba za mu zuba ido ba. Ga masallaci nan da ake yin sallah yau da kullum, hamsin salawati, ya zama dole a zo a kau da wannan hanyar ruwan. Idan ba yi ba fa sai Abba Gida Gida ya turo an yi gyaran wannan hanya, da shi da ciyaman da kwamishinan gona da ɗan majalisar tarayya da na jiha da Alhaji Rabi na Gwagwa Gano. To ya zama dole a zo a yi mana wannan diranar. Na ga Alhaji Hamisu Alhaji Rabi Tamo, tsohon SA makabarta, hima da jama'arsa ya zo. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyo Baba, jagoran wannan zanga-zanga, ba za mu bar nan gun ba, ko za mu kwana sai an yi. Haka ne. Ga takarda mun rubuto a miƙa ciyaman domin ije kai inda saƙon nan za shi.
Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai wani rabon tallafi da mai neman kujerar majalisar tarayya na karamar hukumar Kumbotso, Barista Ismail Sani Ɗanbare a mazaɓarsa. Har ma yayin taron aka jiyo shugaban dattawan jam'iyyar APC Kumbotsan, Alhaji Sula Unguwar Rimi na wasu jawabai.
Madadina na Chairman Focus na Kumbotso kuma tsohon Chairman Dawakin Kudu na Kumbotso. Ni a madadina ne wa wannan taro fata na alheri, Allah tabbata mana da kowanne na wani shi, domin duk wannan jam'iyya ta ce mana shi za mu yi insha Allah. Saboda haka ina murna kuma ina daɗa godiya da wannan gayyato ne aka yi don in sa albarka cikin al'amari ne wa Allah godiya, kuma shi kuma wanda ya gayyato mu shi ma Allah sa a gama lafiya, Allah tabbatar mana da alherin da san annabi. Wannan taro Allah sa a tashi lafiya, kuma abin da ake nan alheri Allah tabbatar.
Kammala jawabin Alhaji Sula Unguwar muke da wuya sai aka jiyo guda cikin waɗanda suka amfana da wancan tallafi na Barista Ismail, wato Adamu a shafa na jawabin godiya.
Duk abin da baka san da shi ba aka ce ka zo, ai dole ne ka jaddada godiya ga Ubangijin da ya halicce ka, kuma ka nuna farin cikin ka a fili. Wannan ma kake tare da shi masoyinka dole zai nuna farin ciki. Wannan abu ne mai kyau, irin abin da aka rasa a baya a da sai dai mu zo kawai sai mu ga kawai an raba, sai dai.
An zaɓo daga can, a zaɓo daga can, kuma kullum mu ne taro can, mu ne taro can. Duk wani taro da za a yi na APC a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano gaba ɗaya muna ciki, za a kira mu, amma lokacin da za a ci gajiyar abin masu riga da sitati sun shigo cikin tsarin.
Kwalliya za ta biya kuɗin
sabulu. A wannan muna matuƙar farin ciki, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, muna tare da shi 100% a ƙarfan shekara. Kowaye kai sai ka ci mazaɓar shekara, sannan ka tabbatar za a yi ma kyakkyawan da tanka.
Adamu a shafafan shekara kenan yayin karɓar tallafin Honorable Barista Ismail Sani Ɗanbare a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma gaba ce da aka jiyo Shehu Fulana Dakata na wani kira na kawo wa al'ummar yankin ɗauki, musamman kan batun aikin titi da ya ce yana neman gagarar kundila.
Mutanen Samegu, mutanen Ɗanbare, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo muku ɗauki. Yadda na ga ruwa yana gudu akan wannan titi da muke ta kiraye-kiraye a zo a gyara saboda damuna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma gwamna, in dai aikin ake so a yi ba wani abu wanda ba al'umma ba shi suke da buƙata ba, to ga wannan titin mutanen Samegu, mutanen Ɗanbare da duk mutanen yankin Fanshekaran nan, billahi lazi rayuwarsu tana cikin hatsari. Yadda na ga ruwa yana kwarara sai ka ce kogi, irin wannan muke ta kiraye-kiraye da a zo a yi kafin damunan nan ta kankama. To yanzu ga irin ta nan, ka duba faɗan majalisar jihar nan, gidanka yana yankin nan, ka san da wannan hanya, amma ka je kana bugewa a kai motion wai a zo a ɗaga muku darajar asibitoci. To kai yanzu idan aka taho da mara lafiya ta wannan titi, wallahi kafin a tsallake wannan ruwa in ta Allah ma ta iya kasancewa, sabida in dai har da gaske kake, ai wannan titin shine a haƙu, shine ya kamata a yi. Amma ban yi mamaki ba na jikin kama irin su CRC chairman Maraki, duk yadda kuke da shi, shi ma gidansa a yankin yake, amma kun ki ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku tunkari shi gwamnan jihar Kano da a zo a yi wa al'ummar ku titi. Wannan shi yake ƙara nuna mana ɗan Kwankwasiya jari hujja ne a gaban ku. Ku yi haƙuri, idan Barau Jibrin Maliya kuka yi handu over da shi 2027, da yardar Allah mu sami muku wannan titi. Amma yanzu za mu roƙi mai girma Barau Jibrin da dan girman Allah ka taimaka ka kawo kwale-kwale saboda al'ummar Samegu, ɗan bare, wannan titi da ruwa yake gudu sai ka ce kogi, da idan za su wuce ta wannan titi a ringa hawa wannan kwale-kwale ana tafiya.
Ba wai iya Shehu Fulana Dakata ba, shi ma dai Yawo Abubakar Kumbotso cewa yake lokaci yayi da za su kawo sauyi a wakilcin kujerun yankin, ko da dai ya yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Gali Abdullahi Basab.
Dalilin ayyukan da yake yi yanzu a ƙaramar hukumar Kumbotso, ba mazaɓar da billahi la ilaha illa huwa Gali Basab bai aiki a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Sannan kuma waɗancan mutum biyun, billahi la ilaha illa huwa, a ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka taimaka dan Allah dan Annabi ka taimake mu muka cire mana dan kawo da mu dan ba za mu ƙara zaɓa su a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Duk da dai muna karɓar mu umarni daga wajen injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dan Allah dan Annabi mu a ƙaramar hukumar Kumbotso da ɗan kawu da mudan mu ba za mu ƙara zaɓar su ba, domin ba abin da suka yi mana a ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu misali ka ɗauka nan mazaɓa ta a ƙaramar hukumar Kumbotso, cikin garin Kumbotso, billahi la ilaha illa huwa bai taɓa yi min aikin komai ba a shekara 2 da yi, ko bai taɓa kawo motion a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. To dan haka dan me za mu ƙara zuwa mu a ƙaramar hukumar Kumbotso za mu ƙara zaɓar wayannan mutanen? Billahi la ilaha illa huwa mu dai yan jam'iyyar NNPP ko ina Rabiu Musa Kwankwaso ya taka za mu je mu taka, amma batun majalisar jiha, majalisar tarayya, dole a canza mana kawai da wurwuri. In kuma ba haka, billahi la ilaha illa huwa za mu taka bakin faranti kowa irasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Majalisar tarayya ga goni na gonaye wanda yake bawa mai girma gwamna shawara akan harkokin ƙasashen waje, ko in ce akan harkokin ƙasashen duniya ma gaba ɗaya, Abdullahi Ahmad na Mama. Domin kaga wannan mutum, billahi la ilaha illa huwa, a ƙaramar hukumar Kumbotso ayyukan da yake kai a yanzu ma zancen da ake yi ya tafi America domin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya.
Ya'u Abubakar Kumbotso kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin legawa wata sabuwa da ta kunno kai a tsakar gidan Kwankwasiya, za mu yi ratse zuwa ɗaukar kalaman dattijo Sani Garka da ke ɗorawa kan batun karatun baya dangane da masu ƙalubalantar siyasar Alhaji Sule Lamido.
Zan ɗora akan magana ta jiya wacce na kwana akan na samu kaina a matsayin shugaban Santsi ɗan Batta Makoda Sule ɗan majalisar tarayya a Santsi. Muna tafiya an ce Aminu Kano hike da jam'iyya, mu ba mu da jam'iyya, ma zauna haka nan sai aka ƙirƙiro jam'iyya, muka nemi rijista ai mana PPP mutanen canji, PPP mu mai talakawa. A sannan aka muke neman rijista a dukkan jam'iyyun na masu ra'ayin ci gaba, ai mana jam'iyya kowa ya battayi ya higo. Saboda haka sai aka ƙi mana rijista, aka yi wa NAP rijista, sannan mu muka zamanto ba a yi mana rijista ba. Maimakon ba za mu zauna haka nan ba, sai muka ɗauko jam'iyyar mai 'yan yara ta dabta nan bi Kuye. A nan aka zuba zaɓe da yake jarin ɗan siyasa jama'a, aka zuba zaɓen nan, Rimi ya zo na ɗaya, amma saboda ya gari ya kwana 3 a Kano akan lalle ne sai an kada Rimi, saboda haka aka bai Sabo Bakin Zuwo wanda ya zo na biyu, Aminu Wali ya zo na uku, saboda haka ba dama a bashi. Kuma dama Sabo a sannan NPN aminci yake wa aiki, aka bashi shugabancin. Ana nan wata 3 kawai aka ji mulki. Mai girma sabon shugaban ƙasa ya ce kowane gwamna sabo da tsoho ya miƙa kansa wajen 'yan sanda mafi kusa da shi. Daga nan aka kai su kotu, kotun ta soja, kowanne ana aka yanke ma hukunci, wani shekara 150, wani shekara 200. Rimi ne kurin mai karamar shekaru aka bashi shekara 50 akan 50,000, wai ya ba da kwangila an bashi tambasik na 50,000. Mai shari'a ce da Rimi, "Keep quiet." Rimi ya ce, "I know, keep quiet." Wai mana hiru. Rimi ce an ƙi hiru. Duk wanda ya shugabanci majalisa na jihohin nan namu na Najeriya gaba ɗaya, to an ɗaure shi ba shari'a. Ana nan sai mai girma baban gida hima hewa Buhari juyin mulki. Saboda haka zan tsaya a nan gobe.
To amma dattijo Sani Garka ɗan Batta na wannan batu ne a gabar da matashi Babawa Kazaure ke cewa yana da gyara cikin waɗancan kalamai kan sha'anin siyasar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido.
Na ji wannan tsohon a maganar 1979 lokacin da Sule yana House of Rep, lokacin ana shedu kwata tana Lagos. To aini ya yake bani labarin 1979? Ni fa na bashi tarihin 1950. To abin da nake so in gaya wa wannan dattijon, ba ɗan siyasa ba ne, ni ban san ya ɗan siyasa ba, bai ma san Sule ba. In ka ji abubuwan ma kwangwabai kwan baya yake yi. Amma ina so in tambaye shi me ya haɗa shi da Garba Supa. Kuma ina tambaye shi akwai wani gari a Ɗan Batta mai suna Fayam Fayam, akwai wani mashin da aka gudu aka bar shi, wannan mashin ɗin yana ina, na wane ne? Ko da hi da Sule Lamido ɗin duk ɗan juma ne da ɗan jimmai, ko sa'anni ne, ko wani ya girmi wani. Amma ina so in gaya wa mutane masu saurare, ai Sule Lamido siyasa shi ta ƙare, mun binne shi a siyasa. Mutum ne wanda zai zo bakin ruwa ya ɓata shi, ba dan ya sha ba, ya hana kowa ya sha. Amma wannan karan ni ba bawo na zo bakin ruwan nan, in ya isa ya zo bakin ruwan ya ga zai lalata shi. Mu yan jihar Jigawa mu ba ƙauyawa bane ba, wai dan cikin kahi kake so ya gwamna shi kake turowa. To da izinin Allah Sule Lamido, kai ma doron samu na turaki ka hau, Allah ya baka mulki. Amma ina gaya ma cewa da kai da ɗan nan naka, da izinin Allah shi da gwamna a jihar Jigawa haihatan haihatan, kai kansila ma ya tsaya da izinin Allah zai ci ba, ba abin da ya isa ya ci a jihar Jigawa. Ba ya yi takarar sanata ba, ya ci zaɓen ne muka kada shi, ya fito takarar gwamna shi Mustapha nan muka rintima shi da ƙasa.
Da batun na Babawa Kazaure za mu leƙa dambarwar da ta kunno kai a tsakar gidan Kwankwasiya, musamman da aka jiyo hadimin gwamnan Kano Honorable Sunusi Kata Madobi na martani ga takwaransa SA Shamsu Kura wakilin talaka.
Shamsu Kura na siyasa yaron Musa Iliyasa ne. Na ɗebi Shamsu Kura na kai su gidan Musa, ba su zaɓa ba ba. Shi bai sai gaya mu ya zaɓa ba, in kuma ya isa ya zo ya ce ni ban ɗauke na kai gidan Musa Ilyasu ba. Da haka da ni da hidi ɗaya ne, da ni da na shigo Kwankwasiya yanzu da shi sai ɗaya ne a jihar Kano. Domin shi ba ɗan siyasa ba ne, ni na gaya mai jama'a na kawo. Shi kuma ya zo ya faɗi wanda ya kawo a jihar Kano. Shi ma hasabi yanzu ga ya sa kwamina a gaba da Shehu Kwamar Ibrahim Waiya, masoyin al'ummar jihar Kano, masoyin Abba Kabir Yusuf, masoyin Injiniya Rabiu Kwankwaso. Shi yana da bakin magana, yana da bakin magana Shamsu Kura a nan ƙasar. Ni ya isa ga mai zo ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ana zaɓe ya rage kwana 3 ban ɗauke su na kai su gidan Musa Ilyasu an ba su kuɗi ba. In dai sai zo ga mu haka bai zaɓi Abba Kabiru Yusuf ba, kwanciyar sa a gida, kwanciyar sa ko gun zaɓe bai je ba.
Ya aka
na goda su suka je gun zaɓe, su zawwa su suka je gun zaɓe, amma da ni da shi san mankal yanda nake cin arziki ma arziki ke ci. Kuma yi me zai ga wani mutane wani magana yadda Allah yi da haka ne a jihar Kano. Ni ba ka saka shi zaka firgita saboda me bai wanda Allah ya mun a jiki na haka take har gobe. Wa Shamsu Kura siyasa na ce na kai shi gidan Musa Ilyasu yayi antifati sun yi gawuna. Kuma Shamsu Kura fa yaron Faiz Alfindiki ne, Shamsu Kura yaron Abdullahi Aban ne, yaron APC ba ne. Shi ya san na sani mutumin da ya ci amana tsace na kai gidan Musa Ilyasu aka ɗauki kuɗi aka bashi ya zo ya antifati. Ni kan su ya ɗebo tsofaffi kuma ake ba su hashin su har nan shi awa Kwankwasiya. Kuma zai tambaya a Madobi ya tun da nake in na taɓa yin Kwankwasiya, kuma na faɗa Kwankwasiya a Madobi dai da ba ta ci. Duk wanda ya gama cin garin Madobi na cin zaɓe ka ce ni su zukata na ce ba in ya isa A Gwale in ya isa ya fito a Gwale ya ci ya taba kada wani a Gwale.
Ba wai iya SA Sunusi Kata Madobi ba, shi ma dai sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Honorable Ali Gyara Hausawa, ya shigo da ƙara wa daɓansu Makuba wajen jefa ayar tambaya ga SA Shamsu Kura, musamman kan sha'anin mara baya ga gwamnan Kano.
Abin da Shamsu Kura izo yake faɗa a kafafen watsa labarai akan mai girma kuma shan watsa labarai Kwamar Abdullahi Waiya, to akwai baki biyu a maganganun da yake faɗi, sannan kuma akwai nau'i na da faɗa, ko kuma a Hausa ake cewa kini bibi, domin kuwa yana ƙoƙarin sai ya haɗa faɗa tsakanin Kwamar Abdullahi Waiya da mai girma DG Sunusi Bature Dawakin Tofa da mai girma Alhaji Ɗebe Mai Turare da mai girma kwamishinan environment, domin yana cewa tunda wasu ka gayyato DG Media buɗe musu ƙaddamar da ba da abincin azumi, wai mai girma kwamishina Wayya yake jan haushinsa. To kai ne fa kace Wayya mai girma ku ya ba ku 500,000 duk da ba kwa tare da shi, amma DG ya ɗauki 200,000 ya ba ku. To wannan me kake nufi? Kuma ka zo ka ce wai dan ka ce wa kwamishinan environment wai ya takara, wai Wayya yana jan haushin ka. To wannan maganganun da kake faɗe, ina wai ce yana takara? Kuma me za ka ɗashi da ɗan cikin sa a shekaru da sayanci? Ina ruwan wai da harka takara? Ko ka ce ba biya daga mai girma ɗaya ba mai turare? Wannan ƙoƙari kake sai ka da fitina a cikin gwamnati, kuma akwai zargin akwai masu saka, domin kuwa ka ce mai girma goye ya tura Abuja 'yan takwadin APC a cire Abdullahi Abbas, wai to kake cewa wai wannan abin wai ai ba shi ake so a gwamnati ba. To ai duk dan Kwankwasiya tunda aka cire Ganduje yake munna, idan aka cire Abdullahi Abbas ma munna tsaye. To kaga a nan kenan su Abdullahi Abbas ne suke saka ka. Sannan kuma kana cewa
Gyara, kada fa wani ya ce kai ne watakila baka fahimci saƙon nasa ba, ko kuma a yanzu ne kake ƙoƙarin kulla wata gaba tsakanin.
Sako da bakin sa ya ce yana yi baƙin ciki an ba Sunusi Kata Madobi mukami, amma a matsayin sa na ɗan rediyo baya mahasada. To ai mu ba a kwaɓa jinin mu da hasada ba, kuma in ka ce Sunusi Kata Ya faɗa ya ce yana baƙin ciki.
Ya ce hasada yake masa?
Kuma bari ga maka gudunmo da Sunusi Kata Madobi ya bayar a ɓoye a siyasan, Shamsu Kura bai bada ita ba.
Yanzu ana cin gajiyar.
Daga ƙarshe ina so Shamsu Kura, tunda ya ce Kata bai zaɓa gwamnati ba, to shi Shamsu Kura ya zo ya rantse da billahi lazi la ilaha illa wa zaɓen nan na 2023 ya fito ya zaɓa Abba Gida Gida.
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.